Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata guda 3 cikin watan Oktoba shekara 2022. Fallasa ayyukan aljanu kashi na biyu, fallasa ayyukan aljanu kashi na biyu, inda aka ba mu karatu na daga Korintiyawa ta biyu Sura 1 aya 3 zuwa 5. Korintiyawa ta biyu Sura 1 aya 3 zuwa 5. Godiya ta tabbata a gare shi, shi wanda yake Allah da Uba na Ubangijinmu Yesu Almasihu, Uba mai yawan jinkai, Allah na dukan ta'aziya, shi da yake yi mana ta'aziya a dukan wahalarmu, domin mu kuma mu iya ta'azantar da masu shan kowace irin wahala, da ta'aziyar nan da mu ma muka samu a gun Allah. Domin kuwa kamar yadda muke shan wuya ƙwarai irin wadda Almasihu ya sha, haka kuma aka yi mana ta'aziya ƙwarai ta wurin Almasihu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Zabura Sura 42 aya 11. Zabura Sura 42 aya 11. Me yasa kake kasala ya raina? Me yasa kake damuwa a cikina? Ka dogara ga Allah, gama zan yabe shi, shine lafiyarta, Allah na. Zabura Sura 42 aya 11. Zabura Sura 42 aya 11. Me yasa kake kasala ya raina? Me yasa kake damuwa a cikina? Ka dogara ga Allah, gama zan yabe shi, shine lafiyarta, Allah na. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Fallasa ayyukan aljanu kashi na biyu. Fallasa ayyukan aljanu kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, wani aiki na Shaiɗan shine abin da ake kira damuwa. Ɓacin rai ba bakin ciki ba ne kawai. Ana iya siffanta kalmar ɓacin rai kawai a matsayin dannawa kasa, wato a danna mutum. Lokacin da ana bakin ciki, ba za a iya nasu don yin wani abu na kirki ba, wato za a ga hankali na birkice. Iblis yana sanya mutum cikin bakin ciki ta hanyar wasa da tunanin mutum game da abubuwa na rayuwa. Yakan ci gaba da raɗa karya a cikin kunnuwan mutum don ganin lamarin ya fi girma da muni fiye da yadda yake a zahiri. Wato idan abu kaɗan ya faru sai ka ga Iblis ya ɗaga shi, ya sa shi ya zamanto babba a gare mu, sai mu ga kamar lalle lalle babu fita. To, haka Iblis yake kawo irin wannan hari. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da shi, amin. Duk da haka, idan kun bar Allah ya nuna muku hanyar rayuwa, koyaushe za ku sami cikar farin ciki a gabansa. Kamar yadda za mu ga a cikin Zabura Sura 16 aya 11. Zabura Sura 16 aya 11 ta ce, Ya Ubangiji, za ka nuna mini hanyar rai, kasancewarka takan sa in cika da farin ciki, taimakonka kuwa yana kawo jin daɗi har abada. Wato, kaunataccen Ubangiji, ko me ake fuskanta, ko da wani hali ake ciki, muddin idan aka gudo gun Ubangiji, aka rungume shi, aka kasance da shi, to lalle Ubangiji yana kawo kuɓuta, yana kawo taimako. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, mafi kyawun maganin ɓacin rai shine jin muryan Allah. Jin muryan Allah shine babban magani da ke maganta duk wani ɓacin rai, wato jin kalmar Allah. Lokacin da Shaiɗan ya fara sa ku bakin ciki, ku zo gaban Allah kuma kada ku tafi har sai kun ji muryarsa. Zabura Sura 119 aya 130. Zabura Sura 119 aya 130 ya ce, Bayanar kalmominka yana ba da haske, yana ba da fahimta ga marasa ƙwarewa. Wato, muddin idan kalmar Ubangiji ta bayanu, to lalle tana zuwa ne tare da haske, kuma tana kawo fahimta ga marasa ƙwarewa. Ya ce shigar kalmarsa tana kawo haske, wato kalmar Ubangiji. Yayin da kalmarsa ta shiga cikin ruhunku, tana haskaka abin da Shaiɗan yake amfani da shi don ya danna ku kasa.
Nan da nan sai a ga abin da aka kira kaman a matsayin dutse sai ya zama matakala ne kawai. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine idan mutum bai ga dutse ba, to lalle za a iya buga dutsen nan a yi tuntuɓe a faɗi. Amma muddin mutum ya ga dutse, me zai yi? Za a iya hawa kan dutse nan a tsaya, ya zama dakali ne. Karanta Littafi Mai Tsarki kuma a fara yin addu'a cikin Ruhu, wato banda jin kalmar Allah da muke yi, mu karanta littafinsa kuma mu shiga yin addu'a cikin Ruhu. Ba da daɗewa ba za a fara jin wani irin farin ciki wanda ba za a iya bayyana shi ba. Kaunataccen Ubangiji, duk halin da ake fuskanta idan yana kawo bakin ciki da rashin jin daɗi, to a tuntuɓi Ubangiji, a tuntuɓi kalmarsa. Haka za a samu farin ciki. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon mora haka, amin. Kasancewar Allah kuma yana kawo hutu daga dukkan matsaloli. Wato kaunataccen Ubangiji, ko da menene ƙalubale ko matsala da ake fuskanta, muddin ana tare da Ubangiji, to lalle wannan yana kawo hutu. Idan muka dubi Fitowa Sura 33 aya 14, Fitowa Sura 33 aya 14 ya ce, sai ya ce, zatina zai tafi tare da kai, kuma zan baka hutu. Wato kaunataccen Ubangiji, mun ga a wannan Fitowa inda Musa ya nemi kasancewar Ubangiji, Ubangiji ya masa alkawali ya ce, i, zatina za ta tafi tare da kai, ba wai kawai zan bi ka ba, a'a, amma kuma za ka samu hutawa. Wannan ya tabbatar mana cewa duk wanda ya kasance tare da Ubangiji, to lalle zai samu hutawa. Allah da kansa yana kira nemi fuskarsa duk lokacin da ake cikin damuwa. Kaunataccen Ubangiji, neman fuskan Allah ya zama wajibi ne a kula yomi. Amma mafi kyau, mafi cancanta shine ana cewa idan aka faɗa a damuwa, to lalle wannan lokaci ne mai mahimmanci domin a nemi fuskar Ubangiji, a nemi zatinsa, a nemi kasancewa tare da shi. Yana marmarin zumunci da kowa, yana marmarin zumunci da mu. Lokacin da ba ku zumunci da Allah, Shaiɗan yana samun damar danne ku da muryarsa. Dole ne furcinku ya zama kamar na mai Zabura, wanda za mu ga a cikin Zabura Sura 27 aya 8. Zabura Sura 27 aya 8 ya ce, sa'ad da ka ce, ku nemi fuskata, zuciyata ta ce maka, Ubangiji, fuskarka zan nema. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu zama masu neman zuciyar Ubangiji, masu kasancewa tare da shi cikin zumunci. Amin. Har yanzu a cikin Irmiya Sura 29 aya 13, Irmiya Sura 29 aya 13 ya ce, Allah ya ce, za ku neme ni, ku same ni, sanda kuka neme ni da dukar zuciyarku. Wato muddin idan ana neman Ubangiji da zuciya ɗaya, to lalle za a saɗu da shi. Kuma mun riga mun gani tun ɗazu cewa idan an saɗu da shi za a samu hutawa. Yayin da kuka miƙa wuya ga neman Allah da dukan zuciyarku daga yau, wato idan kun ba da kanku gaba ɗaya domin miƙa kanku ku nemi Ubangiji, lalle an kori bakin ciki da ke rayuwarku a cikin sunan Yesu. Amin. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon morar wannan. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga addu'a ne wanda take cewa, ya Uba, ka nutsar da duk kowace muryar Shaiɗan a cikin kunnuwana, kuma ka ɗaukaka muryarka a cikin zuciyata a cikin sunan Yesu. Amin. Addu'a: ya Uba, ka nutsar da kowace muryar Shaiɗan, wato ka kashe muryar Shaiɗan da ke cikin kunnuwata, kuma ka ɗaukaka muryarka, muryarka ya samu ƙaruwa a cikin zuciyata, a cikin sunan Yesu. Amin. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar wannan. Karatunmu a shekara za mu kalmasa Nahum Sura 3, sai mu faɗo cikin Habakuk Sura 1 har zuwa 3.
Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, za mu kalmasa Nahum Sura 3, haka kuma mu faɗo cikin Habakuk Sura 1 har zuwa 3. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassarar. Wassalam.